Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa masu kallo da sauraronmu a cikin wannan shiri na ɗabi'u na gari a tashar mu ta Africa TV, nake muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirin da ya gabata mun tattauna akan ɗabi'u na gari waɗanda ya kamata musulmi ya kasance na tare da su a zamantakewar shi da al'umma. A ɗabi'ance za a samu waɗanda kake wato kana da kyakkyawan mu'amala da su, za a samu wanda kuke da saɓanin fahimta da su. Waɗanda kuka saɓa a fahimta sun kasu kashi biyu. Akwai wanda kuka saɓa a fahimta tare da cewa musulmai ne, wato saɓanin ku a cikin wasu matsaloli ne ba a cikin asalin addini ba, saboda me addinin ku ɗaya, annabin ku ɗaya, ƙur'anin ku ɗaya, taka kuke. Za ka samu kuma waɗanda ka saɓa da su tun daga tushe, addinin ku ba ɗaya ba kwata-kwata tsakaninka da su. Maƙiyan Allah ne, maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kafirai ne, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma suna da awon cewa sun imani amma kuma sun fita daga cikin addinin musulunci gaba ɗaya, suna kiran wani Allah subhanahu ta'ala, suna bauta wani Allah subhanahu ta'ala. Ya za ka yi ta'amuli da irin waɗannan? Wace hanya ce ya kamata a nuna musu ɗabi'u? Saboda ɗabi'u na gari sun shafi dukkan rayuwanka gaba ɗaya. Kenan dole ɗabi'u na gari su shafi wanda ya saba maka a fahimta ko wanda ya saba maka addini, su ma ya kamata a ce suna da wani yanki na ɗabi'u na gari da ya kamata a yi ta'amuli da su. Domin bayan da za a yi a Allah subhanahu ta'ala ya halatta ɗabi'u na gari ya wajabta su, sannan kuma ya ce a yi mummunan ɗabi'u ga wani. Duka kowa za a mashi ɗabi'u na gari, sai dai kowa da irin da matsayi irin inda zai tsaya a wajen ta'amuli da shi ɗabi'u na gari. Za mu fara da musulmi wanda yake saba maka a ra'ayi ko a fahimta, wanda baka jituwa da shi. Ya halatta ka kyamace shi, ya halatta ka ƙaurace mashi, ya halatta ka dinga fallasa shi, ya halatta ka dinga yi mashi giba ko annabimanci, ya halatta ka yi ƙarya akan shi, ya halatta ka zalunce shi don saboda kawai kun saɓanin fahimta. Me Allah subhanahu ta'ala ya wajabta a cikin irin wannan? Farko, ɗabi'u na gari waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya umarce mu gaba ɗaya mu yi ta'amuli su a matsayin mu na mumini. Mu sani cewa wannan mutumin da ya saba mu a ra'ayi ko a fahimta, sawa'un ra'ayi ne na fiqhu ko a wata fahimta ta addini, ko kuma a'a rayuwa ce ta duniya wani abu ya shiga tsakaninmu muka saba mu saɓanin fahimta a ciki. Allah subhanahu ta'ala ya ambace shi mumini, kuma kai ma ka san cewa musulmi ne, domin baka fitar da shi daga cikin musulunci ba. To idan ka tabbatar da cewa musulmi ne, ka san cewa Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, Muminai yan uwan juna ne. Yan uwantaka ɗin nan ta musulunci ita ce ta haɗa ku. Haka Allah subhanahu ta'ala ya siffanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u al-kuffari ruhama'u bainahum. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Wanda suke tare da shi zaka same su suna da rahama a tsakaninsu, suna da kaushi a wajen kafirai da an je fagen fama da yaƙi. Don haka wannan ɗabi'unsu kenan. Kenan dukkansu, wato duk wani musulmi suna ta'amuli, ba a keɓance kowa ba sai kafirai. Ashidda'u al kuffari ruhama'u bainahum. Duk musulmi da dukkan nau'in shi in dai ka yarda yana da sunan musulmi, kenan za ka kasance mai tausayi da rahama a ciki. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke faɗa a cikin aqidar wasatiyya ƙarshe yake cewa wa ahlus sunnati yarhamuna al-khalqa. Ahlus sunna ɗabi'an su shine suna jinƙai, suna tausayin al'umma, ba sa kausasawa al'umma. Ɗabi'an su shine tausasawa al'umma da rifqa wajen ta'amuli da al'umma. To don haka wannan shine abin da aka faɗa akan wato mumini. Haka Allah subhanahu ta'ala ya ambata cewa baya halatta la yattakhidhu al-mu'minu al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minin. Kada mu'minai su yadda su ɗauki kafirai su ne abokan walicinsu, abokan soyayyansu, saɓanin mu'minai. Kina asali duk wani mumini abokinka ne, duk wani mumini masoyinka ne. Dole ya kasance kana da soyayya ga mumini, baka da ƙiyayya da shi. Ko da mun saba, na'am, ko da mun saba a fahimta, ko da mun ƙi, saboda me? Mumini daban, kafiri daban. Ya kamata a kiyaye wannan. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wal mu'minun wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Muminai maza da maza, muminai mata da mata, a matsayin su na yan wantaka ta muminai awliya'u ba'd, masoyan juna ne. Kenan kasancewan wani abu ya shiga tsakaninmu na mummunan fahimta, saɓanin fahimta, a sawa'un a ra'ayi ne na fiƙihu ko ra'ayi ne na wata matsala ta addini, ko a'a wani abu ne ya shiga tsakanin ni da kai bai shafi addini ba, bai sanya wannan yan uwantaka ta musuluncin ta kauce. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin hukuncin mu'mini yake cewa wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Baya yiwa mumini da dai ba zai yi ba mumini ya kashe dan uwan shi mumini sai da kuskure. Shi yasa ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, amma duk wanda ya kai ganganci ya izgili na kashe mumini da gangan saboda wani sabanin fahimta ko ra'ayi, yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha, makoman shi ita ce jahannama, zai tabbatu a cikin jahannama. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wa la'anahu wa adda lahu azaban azima, ya la'ance shi kuma ya tattala mashi azaba mai girma. Wannan shine ya kamata mu san wannan matashiya. Don haka wajibi akan mumini ya kasance tsakanin shi da muminai gaba ɗaya akwai ‘yan uwantaka, akwai soyayya ta musulunci ta mumini wanda Allah subhanahu ta'ala ya haɗa su. Bal Allah subhanahu ta'ala ya hana mu idan mutum wannan musulmi ne kuma ya ce mana musulmi ne, mutumce shi cewa ba musulmi ba ne. Allah ya ce wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaguna arada alhayati dunya. Ce kada ku ce wanda ya ce muku assalamu alaikum, ya ba ku aminci, ya ce muku shi musulmi ne, kada ku ce mashi kai ba musulmi ba ne, ku tuhumci musuluncin shi, la, baya halatta. Kamar yadda za mu zo a cikin hadisi da za su zo mu ambata. Don haka kada ku ce mashi lasta mu'minan domin kawai neman rayuwar duniya, cewa kai ba mu'mini, kai ba musulmi ba ne, saboda neman ganima. Wannan ya faru ne lokacin da wasu sahabbai suna tafiya sai suka haɗu da wani makiyayi da dabbobin shi, yana ganin su ce ya yi musu sallama, suka ce ai ya faɗa ne domin ya kare kanshi. Sai suka kashe shi, suka ɗauki dabbobin shi.
Allah ce tabtaguna aradal hayatid dunya, kuna neman kawai ganima ta duniya, fa inda Allahi maghanimu kathira. Annabi Nuh cikin addu'an da yayi yake cewa rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minati wa la tazid zalimina illa tabara. Ya Allah ka gafarta mun da ni da mahaifana da duk wanda ya shiga gidan nan mumini namiji da mumina mace. Kenan ana neman ma mumini namiji da mumina mace, musulmi da musulma neman gafara. Duk wanda ya maka gaisuwa kamar yadda muka ambata, wa idha hayyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ba sai ka tsaya ka bambance ka ce kaza ka ce kaza ba, ka ce wannan ka ce wannan. Wannan shine abin da yake zahiri ga kowane musulmi. Idan aka kawo maka wani cece ku ce wata magana akan wani dan uwa musulmi, ko da kuwa cewa kana ganin kun samu saɓanin fahimta a tsakaninku, kamar tsaya kai tunani kai bincike. Allah lokacin da aka kawo hadithatul ifk, lokacin da aka kawo maganar cewa Aisha radiyallahu anha ta yi zina, Allah cewa laula istami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Ce me yasa lokacin da aka kawo wannan maganar mu'mini da mu'minai mata da maza ba su yi wa junansu zaton alkhairi, su ma ƴan uwansu mu'minai zaton alkhairi ba, su mai da wannan labarin cewa ana tuhuman cewa Aisha radiyallahu anha ta yi zina, me yasa ba su yi ma junansu kyakkyawan fahimta ba? Haka kuma Allah su ta faɗa mana mushrike gaba ɗaya da ba sa bambancewa tsakanin kai kaza ne kai kaza ne, sai ce la yaqbuna fi mu'minin illan wala dhimma. Ba sa jiran wani, ba sa kiyaye wani alkawari ko zimma akan musulmi cewa sun yana da alkawari akan su ko kuma aboki ne an saba, gaba ɗaya suna maka hukunci ɗaya, idan abu ya zo za su kashe ku ɗaukaci ɗaya. To tun da haka ne kenan mu musulmai ya kamata mu san kanmu. Ayoyi da dama sun zo sun yi magana. A hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fadhalika almuslim alladhi lahu dhimmatu Allah wa dhimmatu rasulihi fala tukhfiru Allah fi dhimmatihi. Shi duk wanda ya salla sallan mu, yayi azumci azumin mu, yayi fuskanci alƙiblan mu, yayi yanka irin namu ko kuma ya ci yankan mu, wannan shine musulmi. A wuyayen shi akwai wato zimma, alkawari na Allah subhanahu ta'ala da yayi akan cewa kada a zubar da jinin shi. Don haka kada ku karya alkawarin Allah subhanahu ta'ala akan wannan mutum, kada ku kashe shi. Yayi sallah, ya fuskanci alƙibla, ya ce la ilaha illallah, fadhalika almuslim alladhi alayhi dhimmatu Allah wa dhimmatu rasulihi fala tukhfiru Allah fi dhimmatihi. Kada ku ware wa Allah subhanahu ta'ala alkawarin shi a zimman shi. Haka Allah subhanahu manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Shi duk musulmi akan wani musulmi, manzo sallallahu bai bambance ba, in dai musulmi ne ka cancanci, ina faɗa ka yadda cewa shi musulmi ne, haramun ne jinin shi a zubar, haramun ne a kwaci dukiyan shi, haramun ne a ci mutuncin shi, sai abin da musulunci ya halatta illa bi haqqil islam. Bayan wannan saƙon za mu ci gaba.
بماء المكرمات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, Nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com.
Facebook
www.facebook.com/africatv3.
Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.